Sai sun yi ma makirci. Wani gurin Allah madauki sarki ce makircin su fa ya kai ya samu katon dutse ya kau da shi. Wa kad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Allah madauki sarki, to da ka sani cewa dole za a yi ma makirci. Ita wannan da'awar akwai makirci a cikinta. Iya daga cikin makircin da ake wannan al'umma yanzu shine ana so a sanya wa wannan al'umma, musamman yankin arewa, takunkumi na cewa wai a arewa wai ana kashe Kiristoci. Wannan labarin kowa sun ƙarya ne. A ina ake kashe? Garuruwan da ake shari'ar musulunci, wai ana takura wa Kiristoci, wai ana ƙoƙarin ana kashe su. Dan Allah, a ina ake kashe Kiristoci? A iya yankin Zamfara da Katsina da Sokoto, guraren da ake banditry, a shekara ɗaya fa an kashe mutanen da sun fi mutane 2,000. An lalata dukiya, an raba mutane da garuruwansu. Amma duk wannan ba abin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta shigo ba ne, sai dai a je a yi sharri, a ƙarya, a ce wai musulmi suna kashe Kiristoci. A ina ake kashe su? Wannan ɗaya ne daga cikin makircin da ake so a yi wa al'umma don a sa muku takunkumi, a haifar muku da wani rashin wato zaman lafiya sama da na da. Duk wani mutum da zai iya tasowa ya kare muradanku daga cikin malamai ko daga 'yan siyasa ko daga manyan gari ko daga talakawa, a kau da mutum a cewa insecurity ne ya kau da shi. Amma mu muna zaune muna ji ana faɗa a rediyo, amma mutum ya jin abin bai dame shi ba. 'Yan bokonmu abin da kaɗai suka iya su shiga social media su ce wane ya yi kuskuren turanci. Kai da ka iya, me yasa ba za ka yi rubutu a ji ka ka kare yankinka ba? Me yasa ba za ka yi rubutu a ji ka ka kare yankinka ba? Muna da professors, muna da doctors, muna da dai gasu nan, amma ta wata fuska za ka yi a cikin ba su da amfani, domin ba sa yin magana da yawun talakawansu, ba sa yin voicing out dan aji cewa ga muradin al'ummarsu. Wannan makirci ne da ake gaya ake mana. Hatta wannan insecurity da kake gani makirci ne. Kuma nan gaba ana so a karar da wani, in bi mai wasa ba, ana nan ana so a haɗa faɗan Bafulatani da Bahaushe. Ka gaya mun Bafulatani ɗaya da ba shi da alaƙa da Bahaushe, gaya mun Bahaushe ɗaya da bai da alaƙa da Fulatani. A irin wannan kuma arewan ne ake so a haɗa faɗan Izala da ɗariƙa da sauran ƙungiyoyi. Shi sa ga su nan ƴan tatsi ne suna samun ƙarfi, amma ba ruwan kowa da su, tare da cewa ana da tarihinsu. Shi kansa mai tatsi ne na farko da ta'addanci ya zo, sai da aka yaƙe shi aka yi maganinsa. Ga ƙungiyoyi nan da suke amfani da harkoki na ta'addanci, wanda nan gaba sai dai ka ji ana ƴan kaza da ƴan kaza suna faɗa, ƴan kaza da ƴan kaza suna faɗa, wanda ka san cewa da sufanci da shi'anci da ƙalaƙato wa'annan a guri ɗaya za su ware su rigima. Waye target ɗinsu? Su ne Ahlus sunna. Duk ɗaya daga cikin wa'annan target ɗinsu shine Ahlus sunna. Kuma wanda za a haɗa irin wannan makircin in ba mu dawo cikin hayyacinmu ba. Kana musulmi ka yaƙi ɗan uwanka musulmi, kana ba fulatani ka yaƙi bahaushe, kana bahaushe ka yaƙi ba fulatani, bayan ku al'umma ce guda ɗaya. Addinin musulunci ya hana faɗan ƙabilanci. Addinin musulunci ya hana rigimar addini ta hanyar kashe-kashe da yaƙe-yaƙe. A'a, da hujja ake. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo hujja da kace abu kaza addini ne, kawo hujja. Menene hujja kuma? Hujja shine Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai. Duk abin da ka faɗa in bai cikin Qur'ani, babu a hadisi, sahabbai ba san da shi ba, wannan ba addini ba ne. Domin an cika addini tun manzon Allah yana rayi. Allah ya shelanta ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ranar hajjin ban kwana, a ranar na cika muku addini, na cika muku ni'ima, na yadda ku je ku yi musulunci. Da haka Imam Malik dan Anas yake cewa duk abin da bai zama addini a zamanin sahabbai ba, ba zai zama addini a yanzu ba. Shi sa an ka zo kace abu kaza addini ne, babu rigima. Me na tashi hankali a ciki? Kawo aya, kawo hadisi. Kawo aya, kawo hadisi. In kace salati kaza yana da falala, salati kaza yana da falala, tambayar da za a yi ma, wanne manzon Allah ya koyar? Wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar shine yafi kowane salati falala. Shi sa ba salatin da ya kai salatul Ibrahimiyya. Shi kasa an kaje littafan fiqhu tun daga kan Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, in za a koya ma salati shi za a kawo.
In ka je littafin hadisi shi za a kawo. Duk wani salati da baya cikin waɗannan to bai kai wannan ba. Da haka ake addini. Amma masu addini ba su da damar su rigima. Ba damar kai rigima domin musulmi ne da kafiri suke yaƙi. Daga ran da ka yaƙi wani musulmi, ko dai kai kafiri ne ko kuma kana nufin shi kafiri ne. Ko dai kai kafiri ne ko kuma shi kafiri ne. Wannan dai yana daga cikin makircin da ake haɗu musulmi. Kwanan nan rigimar da aka ringa yi a gari akan cewa Mallam ya ce kaza, wani ya ce kaza. Me kan ma'adalci ko ma me ya faɗa? Ai malamai suna nan za su yi abin nan. Amma wani fa ya fito ya siffanta annabi cewa in kai mafarki kaga katar raƙumi, sai ya ce wai ya faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine. Amma shi wannan ba ga an je an yi zanga-zanga a gidan gwamnati ba, ba a zo an ce sai an ɗauka mai mataki ba. Kai daga baya ma sai ya fito ya ce su suna da wani ilimi na batini, in kaga suna faɗar maganganun su ba ruwanka a ciki. Kuma ka ce musulunci, ko musulunci babu wani ilimin batini sai dai shari'a. Allah ya ce, annabi ya ce. Ka siffanta annabi da raƙumi? Malaman mafassarar mafarki ma sun ce mafarkin raƙumi bai da kyau. In kai mafarki da raƙumi, ko dai bala'i zai faɗa ma, ko za ka mutu, ko za ka shiga cikin wani garari. Haka wani zai siffanta annabi da kaza, ya sa haɗa shi da hankaka. Kaga wannan duk dabara ce ta a ringa tayar da hankali a cikin al'umma don a tada rigima. Don a tayar da rigima. Wani ya zo ya faɗi maganar da ba laifi ba ce, ka ce ya yi laifi, kai kuma ka faɗi laifin ka ce daidai kai. To kai da wani irin ma'auni kake awo? Wace irin ƙwaƙwalwa gare ka? Ƙwaƙwalwar jaki gare ka ko ƙwaƙwalwar doki? Wallahi al'umma ce ƙoƙari ta zauna lafiya. Abinda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Musulmai ƴan uwan juna ne. Da ɗan izala, da ɗan kadiriya, da ɗan Tijjaniya, duk wanda bai furta wani abu da yake alamar kafirci ba, baka da hanyar da za ka kafirta shi. Amma wani ya zo ce ma shi Allah ne, to wannan kafiri ne. In wani ya zo ce ma ya san gaibu shi, to kafiri ne. In wani ya zo ce ma ajiye shari'ar musulunci a yi abin da ya zo da shi, to shi ma wannan yana da matsala. Da haka dukkan addini abin da ake so a yi shine a yi shi a ƙarƙashin Qur'ani, maganar Allah, saboda maganar Allah ba kuskure. Akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk hadisin da ya inganta zuwa ga Annabi sallama ba kuskure a cikin sa. Dan Allah ya tsarkake harcen sa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan kuma da sahabbai, su kuma sahabbai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, dan haka sun fi kowa fahimtar addini. Ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi ɗaliban kowa. Da haka abin da suka fahimta a addini daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yafi zama addini sama da fahimtar kowa. Da haka in sahabbai suka ce haka Annabi ya ce mana, dole zaka yi. Domin manzo Allah sallama Allah ya aiko shi ne dan yi mutane bayanin addini. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Shi sa komai na Annabi sallama sai da Allah ya tsarkake shi. Allah ya tsarkake harshen sai ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya tsarkake zuciyarsa ya ce ma kadabal fuadu ma ra'a. Ya tsarkake idan sai ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Ya tsarkake rayuwarsa gaba ɗaya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Ya tsarkake ɗabi'unsa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi komai nasa daidai ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sa hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Amr dan As. An tambayi man an ce Quraishawa suka tare Abdullahi dan Amr dan As saboda shi manzo Allah yana magana yana rubutawa. Abin da yasa hadisan sai yawa kenan, shi rubutawa yake. Quraishawa suka tare shi suka ce da abin da manzo Allah ya faɗa kana rubutawa, ai wata ran zai faɗi daidai, wata ran ba daidai ba. Abdullahi dan Abdul As sai ya ji haushi. Yana zuwa ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da Quraishawa suka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ka rabu da su, ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina, dan ni ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Bayan manzon Allah sallama ba wani malami da zai ce wai shi baya faɗa komai sai gaskiya. Sayyidina Abubakar an mai gyara a musulunci, amma ka taba jin akwai wanda ya isa manzon Allah gyara? Shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kimarsa shine in ka tara al'ummomi gaba ɗaya da annabawa gaba ɗaya da halittun Allah gaba ɗaya ka ajiye su a gefe, ka ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annan gefen, duka ya fi su albarka.
Duka ya fi su kima, ya fi su daraja. Maganarsa ta fita su duka sallallahu alaihi wasallam. Babu taɓewa ka ajiye addininsa ka bi na wani. Ba ko ka bi annabi Nuhu, ko ka bi Annabi Salihu, ko ka bi annabi Hudu, ko ka bi annabi Isa, ko ka bi Annabi Musa, ko ka bi Annabi Ibrahim, kowane annabi ka bi, to ka bi annabin da bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai shi ba. Kai annabawan tara su a waje ɗaya duka ya fi su, haɗo da al'ummarsa duka ya fi su, haɗo da halittun Allah gaba ɗaya duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su. Dan haka maganarsa ta fita kowa. Zancen ka kawo wani abu ka ce wannan ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kafirci ne. Annabawa fa idan Allah zai aiko su sai an yi alƙawari. In ka riski annabin ƙarshen zamani, zaka ajiye littafin da muka baka dan ya tashi daga aiki, dan ya zo da littafin da ya fi naka, shine alƙur'ani. Zaka tashi daga annabi shugaban al'umma, da kai da al'ummar taka za ku je ku zama mabiyansa dan za ku bi shari'arsa. Kowane annabi sai ya yarda da wannan, sannan ake bashi annabta ko a bashi manzanci. Allah ya gaya mana wannan cikin suratu Ali Imran: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. An sun ce sun yadda, sai Allah ya ce ku shaida, ni ma na yi shaida. Kai annabawan fa Allah ya ce musu faman tawalla ba'da dhalik, duk wanda ya juya baya bayan wannan alƙawarin, annabin ya zo, kaki ka ajiye littafin ka bi nasa, kaki ka bar hanyar taka ka dawo tasa, kaki ka taimaki da awarsa, Allah fa ya ce da annabawa ya ce fa ulaika humul fasiquna. To dan Allah yanzu mutumin da ba annabi ba, da ba bashi littafi ba, in ya bar hanyar annabi ya je bota hanyar shi kuma waye shi? Da haka ƴan uwa, dole ne muna ƙarƙashin makirci, makirci daga makiyanmu na waje, makirci daga makiyanmu na cikin gida. Abin da ya kamata mu shine mu zama al'umma guda ɗaya. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wanda suke kawo shirka da bid'a da rashin mutunci a cikin addini, dan Allah su daina, su daina. Wannan ba daidai ba ne. Ha kawai ka kirkiro abin da babu aya, babu hadisi, sahabbai ba su ba, ka kawo shi a matsayin addini, wannan zalunci. Mu tsaya akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu hada kai mu zama al'umma dan mi maganin makiyanmu. Dan Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun raba ku da addinin ku in sun samu dama. Allah ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Ba za su kiyaye muku dangantaka ta jini ba ko ta alƙawari. Za su yaƙe ku, za su kashe ku, za su muku makirci. An lalata mana ilimi, an lalata mana noma, an lalata mana zaman lafiya, an lalata mana kasuwanci, an lalata mana komai. Amma an lalata yaranmu da safarar ƙwaya a kawo a ba su, amma har yanzu mai hankali mun yi tunani ba. Kowa ya je tunanin da zai taimaki al'umma, da me zai taimaki addinin musulunci, da yaya za mu maganin wannan matsalolin. Mu daina rigima a tsakaninmu, mu kalli wannan matsalolin mu warware, shine mafitan mu a cikin rayuwarmu. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatina wa ulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم أهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر نسألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.